Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka nuna muku step step na yadda za ku haɗa kayayyaki da za ku yi sabulu. To, cikin ikon Allah na haɗa bidiyo ɗin sabulu ɗin, yadda za ku yi sabulun. Na yi komai har mun haɗa wannan sabulu, gashi kamar yadda kuke gani jiya. Amma sai ban san yadda aka yi ba. Na duba yau ɗin nan sai na ga bidiyo ɗin ya yi corrupting, ba zai buɗu ba. So don haka na ce abu ne mai sauƙi, kuma matsalan da ake gaskiya kayan sabulu, haɗin sabulu, muna matsalan soda a nan, ban samu ba. So ba kayan sauran haɗin sabulun. Shine ce tunda na riga na faɗi muku yanayin yadda za ku measurement ɗin da za ku making, sai in yi briefing ɗinku akan yadda za ku haɗa sabulun, tunda ba wani wahala ba ne. Safa dai kowa ya san sawa za a yi hannu, glass kowa ya san sawa za a ido, sannan mask kowa ya san sawa za a rufe hanci saboda baki, saboda kada a dinga inhaling ɗin chemicals ɗin kafin ya haɗu. So abin da nake so in ce muku a nan shine, bayan kun haɗa wannan, za ku zuba ruwa a cikin kofi gwangwani ɗaya kamar yadda na ce kuna buƙata. In ka zuba ruwa gwangwani ɗaya a cikin kofi na stainless yadda kuke buƙata, sannan sai ku zo ku zuba cokali 6 na soda ɗinku a cikin ruwan. Ba a zuba ruwa a kan soda saboda za ta iya bursting, za a iya samun matsala. Waɗanda suka yi chemistry sun sani ba a zuba ruwa a saman soda, amma ana zuba mata ruwa. In kun zuba ruwan a kofin, sai ku zo ku zuba cokali 6. Zai ɗau zafi ne, zafi sosai. Shi kuma man ku guda gwangwani 2 da za ku zuba, shi ma ku zuba shi a mazubin da za ku haɗa sabulun, guriren da kuke so ku haɗa sabulun, a nan za ku zuba shi. Sai a ɗan ɗora shi a wuta ya yi ɗumi. Bayan ya yi ɗumi, shi kuma wancan man, shi kuma wancan soda za ku bar shi ya ɗan ɗauka ma awa 1, ya kasance dai ɗumin su wani bai ɗara wani can sosai da yawa ba. Sannan sai ku zo sai ku ringa zuba ruwan soda a cikin man kaɗan, kuna juyawa, za ku ga yana tufkewa, za ku ga yana tufkewa, kuna zubawa kuna juyawa, ku ga yana tufkewa. Bayan kun gama zubawa, in kuna son ku haɗa na habbatu sauda ne, za ku ɗauko garin habbatu sauda ku zuba a ciki, za ku zuba a ciki. In kuna so ku haɗa na madara ne, za ku ɗauko madaran garin ku ku zuba a ciki, ku motse, ku dinga kaɗawa, ku dinga kaɗawa har yayi diluting a ciki. In kuna so ku haɗa na bedi, za ku zo ku, in garin bedin ɗanye kuke so, za ku jajjaga ba wannan ganyen bedin, bayan kun wanke shi sai ku zuba a ciki. In kuna son na busasshen garin bedi, za ku yi garin shi. In na zogale kuke so ko na me, za ku garin shi ku zuba a ciki. Sannan sai vitamin E ɗin da kuka gani, shi ma ku ɗan faffasa. Na zuba guda 4 a wannan, za ku fasa ku zuba. Sannan sai menene kuma wanda ban faɗi muku? Ni nan na zuba garin habbatu sauda, sannan na ƙara da garin lavender. Ina son lavender, na ɗan kuma sa kurkum a ciki. So yanzu gashi sabulun ya kammala, za mu zo mu juye shi mu ga yanda domin mu yanyanka shi. Ga sabulunmu, yanzu za mu zo mu yanka shi. Ku ga yanda mutum, daidai yanda mutum ke buƙata haka zai yi shi. Bismillahirrahmanirrahim. Girman da kuke so shine girman da za ku yanka sabulun ku. Gashi. Kun gani? Duk yadda kuke so girman sabulun ku ya kasance, haka za ku yanka shi. Insha Allahu za ku bar shi ya ɗauki sati 2. Ni ƙanshi yake yi. Za ku bar shi ya ɗauki sati 2. In yayi sati 2 ko zuwa 3, lokacin ya riga ya gama haɗa jikin shi, komai da komai ya kammala. Zai fidda muku kumfa yanda kuke so. Sannan kuma zai muku auki idan ya bushe. Dan idan bai bushe ba, da kun fara amfani da shi nan da nan yana ɗanyen shi zai abu.
Idan da mai tambaya wanda bai gane ba, za ku iya yi mun tambaya, ko kuma in sako muku videos ɗin yanda aka haɗa cold process ɗin, amma ba wanda na yi ba. So don Allah, in wannan bayanin bai gamsar da ku yadda za ku iya haɗawa, ku mun bayani, sai in saka muku bidiyon. Assalamu alaikum.